Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Darasinmu na yau darasi ne da za mu yi practical akan logo, wato logo design. Kamar yadda darasin da ya gabata na kawo bayani akan shi kansa ma'anar logo da ko menene shi da kuma rabe-raben da ya kasu, tare da hotunan mabambantan abubuwan da ya kasu. Misali, ba kowane logo ne ka gan shi a matsayin kawai logo sunan shi ba, kowanne yana ɓangaren da yake. Misali, kamar logon da aka yi letter a jikinsa, aka yi alphabet haka ɗaya biyu, ana kiransa da letter mark logo. Sannan wanda aka yi word a jikinsa kamar kalma, shi kuma ana kiransa word mark. Wanda aka sa hotuna kuma aka yi da hoto ko wata alama, yana nufin pictorial. Sannan waɗanda aka haɗa waɗannan abubuwa gabaki ɗaya da sauran waɗancan su emboss ne, to duka shi kuma yana matsayin combination, tunda ana combination ne na duka abubuwan da aka suke type of logo. To shine logo kenan. Misali, yanzu kamar logo na Facebook, wannan yana matsayin word mark. Misali, idan kun lura, bari mu gwada zana logo na Facebook ku ga kamar yadda yake. Misali, za ka yi logo na Facebook, yawanci za ka yi da shape ne kamar haka. Idan kun lura, da shape aka yi amfani, sai aka amfani da blue. To amma shape ɗin ya ɗan yi haka, ya ɗan zama kamar wannan. Yanzu yanda kuka kun ga na shiga shape, sai na shiga wannan wajen. To sai ka in shiga wajen kala, misali kamar haka, kamar haka. Ina tunanin blue ce, a barta ma kamar wannan misali, kamar haka. Gashi nan, sai ya zama kamar haka. Ina tunanin kamar haka yake logo na Facebook. So saboda kada yayi motsi, sai ka taɓa wannan alamar, sai ka sa mar key ɗin nan, saboda kar ka zo ka taɓa yayi motsi. Ya shigo wajen text, sai ka shiga wajen rubutu, sai ka yi editing wannan rubutun, sai ka sa F, tunda F ne a na Facebook, kuma F ɗin small letter ce, sai a danna kamar haka, za ta fito ƴar ƙanƙanuwa haka. To sai ka yi dabarar da aka yi, ka ɗan ja ta ta nan wurin kamar haka. To idan kun lura, haka logo na Facebook. Duk da wannan font ɗin bai zama lallai shi ba ne font na Facebook, amma yanzu na tabbatar kun fahimci logo na Facebook kusan haka yake. To wannan logon shi ake kira da letter mark logo. Saboda me? Saboda wannan letter ce, ai letter ce kuma small letter, to ya zama letter mark logo. Wannan kenan shi ake kira da letter mark. Wanda na turo muku hoto, ba duka sai na yi misalin su ba saboda kada bidiyon ya tsayi, kuma ga yanayin yanda dai na turo kuma na yi bayani, na san an fahimta. Wannan ake kira da letter mark saboda letter ne kawai. Amma yanzu misali idan na goge wannan haka, yawwa, idan na goge shi haka, shi ma wannan ɗin in na ga dama zan iya goge shi, ko ban goge shi ba, bari na ɗan sauya masa kala misali, kuma na ɗan sauya style haka. Kun ga dai shi ɗin ne, amma zan ɗan sauya masa kala. Misali, sai in mayar da shi red kala misali kamar haka. Gashi nan. To sai na shiga wajen rubutu haka, sai na yi rubutu a nan. Misali, na rubuta Coca-Cola misali, sai na yi haka misali. Duk da wannan font ɗin na rubutun ba shi ne kalar na Coca-Cola ba. To yanzu wannan logon abin da za a kira shi, za a kira shi da word mark, saboda Coca-Cola word ne, ba iya letter ba, word ne. Kuma sai na yi haka. Kun ga ya zama kenan, ya zama logo na Coca-Cola. To ya zama word mark. Wannan ake kira da word mark. Duk logon da za a yi haka. Yanzu idan kun lura, wani tambarin ko in ce wani kamfanin, tambarin su ko logon su kamar haka yake, wani kuma kamar yadda na nuna muku na Facebook ne haka yake. Duk da misali in ka ga dama ba wannan ba, za ka iya masa style kamar haka misali, sai ka ɗan yi masa haka duk don ya ɗan ba da ma'ana. Misali, ka ɗan mar haka. To sai ka taɓa rubutun yanda dai duk yanda ka tsara, in dai rubutu, in dai logo wata alama ce da kuma rubutu, to ya zama word mark. Sai ka shiga wajen canza kala, sai ka canza iya kalar gaban misali. Misali, ka ga yanzu gashi ya zama Coca-Cola, ka ɗan masa style. To shi ma wannan in ka yi shi ya zama word mark. Haka bari in goge, ya zama word mark. Sai logo kamar na pictorial, wanda shi pictorial yana nufin kamar na hoto, logon da aka yi shi a matsayin hoto. Misali, yanzu kawai sai in ɗauko wannan tambarin, sai in ce shi ne logo na, kawai nake amfani da wannan. To logo na ba matsala, ya zama logo na kenan. Zan iya rubuta sunan kamfani na a nan.
Misali kamfanin na, kamar a ce ina aikin kwamfuta ne haka, zan iya neman hoton kwamfuta ko in ɗauka ko in nemo a Google. Na gaya muku hotuna kawai za ka je Google ne ka yi searching duk hoton da kake so, sai ka ɗauko. Idan ka ɗauko, sai ka cire ma background, sai ka zo ya zama kamar logon ka misali. Idan wani logon kuma aka yi wanda ya haɗa da wannan, to duk haka za ka yi. Yanzu misali na ɗauko wannan, sai na rubuta Income Creative Internet and Cafe misali na rubuta, kuma sai nake amfani da wannan tambarin, to ya zama a matsayin logo na. Na yi amfani da pictorial logo kenan. To wannan shine yadda ake haɗa logo. Wannan shine yadda bayanin logo yake. Saboda haka yanzu bari mu ɗan ƙara yin wani logon, duk da dai kowanne in kuka ga dama za ku iya, kuma kun ga yadda hotonsa yake. Amma yanzu bari mu yi circle logo, saboda shi circle logo yana da muhimmanci kuma wasu suna yawan son amfani da shi. Yanda ake circle logo, bari in dawo farko. Za ka shiga wajen shape ne haka. Yawanci abubuwa da shape ake yin su. Za ka shiga shape, za ka ga wani abun babu shi, to da shape ake sanin a yi dabara har a ciccire ya zama yanda ake so. Misali mun shiga nan circle ɗin nan, mun shiga nan ya zama circle ko, to sai mu taho nan, mu zo nan inda aka rubuta stroke, gashi, sai mu bashi wannan stroke black misali. Sai mu yi ƙasa, za mu ga opacity, sai mu, a'a, ba wannan opacity ɗin ba ne, yana sama, wannan opacity ɗin ne. Gashi nan kun ga mun cire waccan stroke, mun cire shadow ko in ce abin da yake cikinsa. Gashi mu bar shi haka. Yanzu idan kun lura, gashi na yi circle logo, na yi circle na abu. Misali gashi, in danna nan wurin, sai in taho nan wurin, sai in shiga wannan saboda ya je center, sai in taɓa nan. Yanzu ya tsaya a center. Yanzu idan na tashi, sai na ƙara taɓa nan wurin kawai, sai na yi copy ɗinsa. Kun ga ya zama guda biyu. Sai in ɗan tsuke haka, sai in ƙara janyo shi, sai in daidaita su a nan wurin. Idan ka kasa daidaita da hannunka, za ka yi amfani da wannan wajen ne, sai ka taɓa center ɗin nan. To yanzu ya hau saiti. To sai na taɓa wannan alamar, sai na sa su aiki saboda kar su yi yawo misali, kar su yi yawo. Na sa shi haka. Sai in zo in ɗauko hoton da nake so in ɗauko. In ka zaɓo hoton, to sai ka zaɓi nan wurin wajen circle, sai ka zaɓi haka, sai ka zo kawai sai ka sa shi, sai ka tsuke shi, sai ka ɗan rage, ka ɗan daidaita shi dai haka. Yawwa, yanzu kun ga ya hau. Yanzu me ya rage mana? Sai rubutu. Sai mu shiga wajen text, sai mu rubuta abin da muke so mu rubuta. Misali, "Welcome to smartphone graphic design class", misali na rubuta haka. Amma wai wannan fa na yi misali ne. Idan rubutun naka ya ɗan yi haka, to yanda za ka mar, sai ka ja wannan wurin wanda duk a wannan darussukan baya na nuna, sai ka ja shi, rubutun ka ya fito haka. To sai ka taɓa wannan AN, ne za ta baka damar sauya rubutu. Sai ka zo ka zaɓi kalar da kake so ka sa rubutu. Tunda black ne logon, bari na zaɓi black, na zaɓi kala black. Yawwa, sai ka ƙara tahowa dai, ka zo ka zaɓi font, gashi nan, sai ka zaɓa masa font shi rubutun kansa. Misali na zaɓa wannan font ɗin, to sai in OK. Sai in zo nan wurin in taho, sai na ga nan da aka rubuta cube. To gashi, sai na yi haka, kun ga rubutuna zai yi haka. In na yi haka zai yi sama misali. In daidaita daidai inda nake son ya ga ba zai ban matsala ba. Gashi nan zai shigo. Idan ka ga bai ma yanda kake so ba, ka dawo da shi normal yanda yake haka. Sannan ya baka dama ka ƙara ɗama shi ko ka rage shi. In ka ɗama shi ko ka rage shi, sai ka ƙara ja haka har sai ya zo maka daidai inda kake so ya hau cikin wannan ramin ko in ce circle ɗin misali. Yawwa, yanzu haka in danna OK, ayi good ɗin nan. Yanzu ga kun ga na sa rubutuna a nan. To misali ina so in ƙara sa wani rubutun a ƙasa, sai in ƙara shiga wajen text, sai na zo sai na rubuta abin da nake so. Misali gashi nan, Income Creatives misali na rubuta. To shi ma sai in bashi font ɗin da nake so.
Da kala. Na rubuta, ga font gashi, zan ba font ɗin da nake so. Ina son ƙara shi, sai in ƙara shi haka. Sai na taho kamar dai yadda wancan ya cube. Na shiga cube ɗin, in ja haka. Na daidaita shi, sai in kawo shi. Yawwa. Yanzu gashi. Yanzu kun ga ko yanzu haka in kai haka a matsayin logon ka yayi. Kawai dai tsakiyar ka sa hoton da kake ganin ya dace da tsarin ka ko business ɗinka ko kamfanin ka ko abin ka dai. In irin wannan za ka yi. Idan kuma ina so zan iya ɗan ƙara wasu alamomi a nan haka don abin ya ɗan yi kyau. Da haka idan na shiga sticker ba a rasa wasu abubuwan ba. Misali, in ka shiga sticker za ka iya neman wasu abubuwan sai ka sa. Idan ma ba ita ba, za ka iya sa, misali ni bari in ɗan sa ƴar alamar star star haka. Misali ga shi na sa star. To saboda idan ta yi matsi ta zama matsitsiya nan ba ta janye ba, ya taho nan wurin sai ka iya shiga size. Ga shi ta zama babba. Sai ka daidaita ta daidai inda kake so. Yawwa, ga shi nan in sa ta. Sai in ba ta kala da nake so. Ita ma zan sa mata black. Ga nan, to sai in sake copy ɗinta. Ita ma in kawo ta nan wurin. Yawwa, to yanzu ga shi nan na haɗa shi wannan logo ɗin. Yanzu idan zan yi saving, kawai zan danna nan ne kamar yadda kuka sani. Sai in danna save, sai in shiga nan wurin in zaɓi PNG, sai in shiga nan, sai in zaɓi ultra domin ya fito da clear, sai na danna haka. Yawwa, yanzu ga shi nan na yi save. Na yi saving. To wannan shine yadda za ku yi irin wannan logo ɗin. Saboda haka yanzu zan goge tunda na kammala. Na goge komai, shi kenan. Yanzu misali kana so ka ƙara yin wani logon, duk da bidiyon ba na so ya tsayi, gashi na shiga shape, na ɗauko circle shape, bari to in ba shi kala. Na ba shi wannan kalar. Yawwa, na ƙama shi daidai inda nake so. To in ƙara danna nan wurin, sai in shiga copy, na yi copy. Shi wannan da in yi copy ɗin na sama, sai na zamar da shi fari. Na zamar da shi fari. Na zamar da shi fari. To amfanin da nake so in nuna muku a nan shine, yi misali farin kala in aka ɗora ta a jikin circle ko a jikin wani abu, to akwai inda in aka yi merging za a iya fitar da ita wannan farin, sai ya zama. Yanzu kun ga abin da nake so in fidda, ina son fidda wannan shacin ne na wannan kalar, iya ita nake so in fidda. To shine in sa fari a alamar nan wurin, saboda ina son ɗan fidda wannan. In kun lura a cikin shape babu shape ɗin da ta fito kamar wannan ɗin nan. To yanzu misali ga na ɗora waccan, kuma zan ɗora wannan a kai. Kun ga ina so ta cire min duk inda farin nan yake. To in na tashi bayan na ɗora kamar haka, sai in danna nan wurin. In na danna nan wurin, sai in taɓa wannan alamar, ga ta nan, sai in taɓa. Za ta ba da wannan wajen, sai in danna su kowanne tick ɗinsa. Sai in ƙara danna wannan alamar, ga ta, za ta nuna min wannan rubutun, sai in danna OK. Idan na danna OK, to in danna nan kenan kamar haka. Yanzu ga shi duk ya haɗe a waje ɗaya, na yi merging ɗinsu ne ya haɗe. To ina son in cire kalar saman farin. To sai in yi haka. Duk kalar da ka ɗora akan fara, duk kalar da ka ɗora mata fara kai merging ɗinta, to za ka iya cire wannan wajen. Ga shi nan yanzu ina so zan cire ne ya zama iya wannan shape ɗin za ku gani. To in na taho nan sai in danna erase color, sai in kunna shi kamar haka. Ga shi nan abin da nake nuna muku. Ga nan ya cire. Kun ga wannan shape ɗin nake so in fidda amma babu shi a cikin nan. To da wannan dabarar ake yi. Kamar shape na, kamar misali kana so ka yi wani abun ma duk babu shi, to in dai ka tsaya ka yi tunani za ka ga me da me za ka haɗa ya baka wannan ɗin. To shi ne ai. Yanzu misali ga shi na fidda wannan kalar, na fidda wannan shape ɗin, to yanzu haka na yi copy ɗinta. Ina so in ɗan yi wani abu ne shi ma. Ga shi na shiga kala wannan, na sauya mata kala. Misali a bata, tunda misali ne kowanne ma bari in bata blue. To sai in juya ta misali kamar haka. Akwai logon da na taɓa yi irin wannan misali.
Yawwa, ga abin da nake so ne, to zan danna nan wurin. Na tabbatar sun saitu yanda nake so, in ƙara danna nan, danna nan, danna nan, sai in yi haka. Yawwa, yanzu ga sun saitu. To kun ga, to idan ina so kawai in sa rubutu a cikinsu, misali ga rubutu, shi ma dai duk wannan logo ne. Misali ina so in sa rubutu a cikinsu, kawai SN nake so in sa. Sai in shiga wajen kala, ba shi kala. To yawwa, idan an shiga wajen kala kamar haka, in kana so rubutu ne kake so wani ya zama da kala, wani ba shi da kala, to idan ka shiga wajen kalar, daga ƙasa inda aka zaɓi kalar, za ka ga rubutun naka a nan ya an yi marking ɗinsa. To sai ka ɗan ja wannan ya zama a iya wannan. To in ka sa wannan kala, ita ce za ta tsaya. Wannan misali yanzu ga shi, kun ga wannan ce. Sannan ita ma wannan idan na ja ya dawo akan N ɗin, to ita ma wannan ita kaɗai ce za ta nuna. Yanzu misali ga shi, ko yanzu haka ai wannan ya yi logo, ya zama a matsayin logo SN, wanda idan kun lura yana matsayin letter work, letter mark, letter mark ko letter word ko, ok, letter mark logo, yes, letter mark logo, yana matsayin a letter mark logo. Kuma ko wannan kuka yi shi a matsayin logon ku, za ku iya nuna shi a ko'ina, ba wanda zai ce logo bai yi ba, ya yi, saboda kun sa alama kuka zo kuka sa suna wanda SN ɗin ƙila yana nufin wani abun. Yanzu misali yana nufin Sinicom, in na ga dama ko zan iya rubuta Sinicom ɗin a nan shi da ko a iya haka ma na bar shi. In dai kamfanin yana amfani da suna Sinicom, to kana ganin SN ka san ga abin da yake nufi. Misali in Sinicom Creative ne, to zan cire N ɗin in sa C, kana nufin ka san S ɗin ga inda take nufi, N ɗin ga inda take nufi. To wannan shine tutorial na yanda ake logo.